Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanya da za ku yi amfani da ita, ko kuma in ce wannan da za ku kiyaye, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye lafiyar mu, mu kiyaye lafiyar iyalanmu, mu kiyaye lafiyar jariran da za mu haifa, domin ya zama na mun inganta rayuwarmu da tamu da tasu baki ɗaya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi tunatar da ko mu ja hankali akan ma'auratan da misali yayin da mutum yake saduwa da matar shi yana tunanin wata macen. Yanzu gashi kana saduwa da matarka amma kana tunanin wata mace can, wai ma'ana ita take burge ka, kake kana tunanin da ita kake wannan ba da wannan matar ba. To lallai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. In ana samun wannan mato ba zai zama an samu shakuwa tsakanin kai da matarka ba, kuma za ka ga ka ma kasa fahimtar ta. Me yasa baka ka ma kasa fahimtar ta, ita ma ta kasa fahimtar ka, saboda me? Ba ita ce a ranka ba, wata ce a ranka. To idan mutum yana aikata wannan ba ma akan kanshi ba, idan mutum yana aikata ya sadu da mace yayin da yake tunanin wata macen, to ana iya haifar yaro mahaukaci. Ma'ana sai yana iya haifar yaro mai taɓin hankali ko taɓin ƙwaƙwalwa zan ce, ko kuma yaron dai gashi nan dai su su sha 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 haka, ko kuma mahaukaci haka. To in dai mutum ɗabi'ar shi ne, ba wai sau ɗaya ba ko sau biyu, in kana da rabo sau ɗaya ma za ka iya samu, in baka da rabo kuma sai in ya zama na ɗabi'arka. In dai mutum yana yi to yana iya haifar yaro ya zama na yaron mai taɓin hankali ko kuma mahaukaci. Kun ga ko tunda haka ne ya kamata mu kare kanmu, mu kare lafiyar mu da ta iyalanmu da ta waɗanda muke tare da su. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.